Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji musulunci na samun karbuwa a siyasar Amurka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Nasarar da ɗan takarar jam'iyyar Democrat Zohran Mamdani ya yi na lashe zaɓen magajin garin New York ya fi jan hankali, amma ba shine kaɗai musulmi da ya kafa tarihi ba. A ranar Talata, tawagar Ghazala Hashmi ma ta yi nasarar cin zaɓen gwamna, wato lieutenant gwamna, inda ta zama mace musulma ta farko da ta samu nasara a zaɓen jiha baki ɗaya a faɗin Amurka. "Mun samu nasara ne saboda damarmaki da ake da su a ƙasar nan," in ji ta cikin wani jawabin nasarar da ta yi. Hashmi ta doke ɗan jam'iyyar Democrat John, wadda tsohon mai gabatar da shiri ne da kuma ɗan luwaɗi na farko da ya yi takara. Matar da aka haife ta a jihar Hyderabad na India a shekarar 1964, Hashmi ta koma Amurka tana 'yar shekara 4 tare da mahaifiyarta da kuma ɗan uwanta. Sun sauka a Georgia tare da mahaifinta, wadda malami ne a jami'ar Georgia South University. Ta girma a daidai lokacin da ake fama da wariyar launin fata a makarantun gwamnati. Ta kuma kammala sakandare da sakamako mafi kyawu kafin ta yi karatun jami'o'in George South University da kuma Emory University da ke Atlanta. Ta shafe kusan shekaru 30 a matsayin farfesan adabi da kuma jami'ar mulki a Virginia. Kafin manufar Trump ta hana wasu 'yan ƙasashen musulmai shiga Amurka ya ƙarfafa mata gwiwa neman takara a 2019. Hashmi ta sifanta yadda ta fuskanci lokuta na ƙalubale a matsayinta na musulma a Amurka lokacin mulkin Trump na farko. "A lokacin na ji akwai buƙatar na samu damar fitowa bainar jama'a domin mayar da martani kan waɗannan lamura," kamar yadda ta bayyana a wata hira da ta yi a 2020. A shekarar 2019 ta nemi kujerar sanata a jihar, wadda ɗan Republican ke riƙe da ita, kuma ta yi nasara da ba a tsammani ba. Ta zama mace musulmi na farko a majalisar dattawar a jihar. A wannan shekara kuma nasarar tata a matsayin karamar gwamnan Virginia ta samu ne bayan alkawarin inganta ilimi da faɗaɗa inshoran kawo lafiya da kuma kare hakkin zubar da ciki. Yayin jawabin samun nasara a ranar Talata, Hashmi ta tuna wa magoya baya dalilin da ya sa ta tsunduma siyasa. Babban aikin Lieutenant Gwamna ko kuma ƙaramin gwamna a Virginia shine shugabancin majalisar dattawan jihar. Sai dai bashi da kuri'a a majalisar sai lokacin da aka samu kunnen doki kan wani lamari, inda za ta kaɗa tata kuri'a domin samun rinjaye. A jihar su ta Virginia, Hashmi za ta gaji gwamnan jihar duk lokacin da tsautsayi ya sa ya mutu ko ya sauka daga makaminsa, sannan za ta zama mukaddashin gwamna idan bashi da lafiya ko ya yi balaguro fiye da kwana 20. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.